Tsakaninsu da su. Wa katabul kutuba wal ajza. Haka ne wani dan shi'a ba ku manta ba, gashi na yanzu ya zama lawyer a nan ABU, yanzu malami ne a nan Congo, Bello Jahun. Muna karatun Bukhari yau kusan shekaru 23 da suka wuce a can Cikaji. Ina yawan maganganun Shi'a a lokacin, har 'yan uwana 'yan Izala ba su ma san me ake faɗi. Mu mun hango ne jama'a, tun 1980s mu mun hango akwai Shi'a, akwai tafiyar Shi'a, amma ba wanda ya risko abin. Ana amfani da platform na MSS a lokacin ana yada Shi'a sirriyan. Mu mun hango, sai ba a yi mana adalci ba a ba da muhimmancin me muke faɗi. Hasali ma sai aka buge mu ake cewa 'yan Shi'a, saboda me ba mu ba da alajinmu ga Izala ba, sai aka ce mu 'yan Shi'a ne, kuma mu ne ma muke faɗa da 'yan Shi'a. A wannan lokacin ina maganganu akan 'yan Shi'a, har ahalis sunna su ne mini inkari, suna cewa ya ce 'yan Shi'a ba sa yin kaza, gashi nan suna. Sai mu ce ai waɗannan jahilai ne tukuna, ai ba a fara shi'ancin a cikin garuruka ba, amma mun zauna da su a wurin IVC courses, mun ga yaya abubuwan suke. Amma me yake faruwa? Sai suka taho su Bello Jahu, suka ce sun zo ne suna so ainihin za mu yi muƙabala. Sai ni ce fine, ku nawa za ku zo? Suka ce za su zo su biyu ne. Na ce to mu ma za mu zo mu biyu. Sai suka ce a sai dai ni kaɗai, su biyu. Sai na ce ai ban yarda da ku ba ne. Za a zauna a gidana, a ɗakina, mu biyu, ku biyu, ni kaɗai, eh kai ma kai kaɗai. To shikenan, sai suka yarda da haka. Sai muka zo muka zauna. Ya faɗi magana, ai a cikin Buhari haka yake faɗi, sakare bai karatu ba, ai a cikin Buhari, a cikin Buhari an ce kaza, an ce kaza. Sai in ce a wannan da Hausa ka faɗa, jawo min nassin da Larabci, sannan ga Sahihul Bukhari buɗo min. Eh to ai kaga time constraint. Sai in ce a'a, ina amfanin baɗi ba rai, ka yi ta maganganu ko ɗaya ban yadda da ita ba. Faɗi ƙwaya ɗaya ka buɗe ka karanta mini, ka iya tabbatar mini da ita, sannan ka gina maganar da kake so ka gina a kai, sannan mu ci gaba. Amma kawai a cikin Buhari Sayyidina Umar ya ce, a cikin Buhari, a cikin Muslim, a cikin Tirmizi. Sai ce to ai magana ba za ta yi ba kenan. Na ce sosai kuwa, domin yanzu kawai kana son ne ka ce min a cikin Buhari an ce kaza, kawai sai in yadda, kuma sai ka gina magana a kai. Na ce an ce maka ni jahilin dan MSS ne? Na ce kai baka ga ɗakin nan cike yake da littafai ba? Buɗe ga Buhari ɗin ka karanta mini. Wai eh to ai za mu tattauna matsaloli da yawa ne. Na ce ai mu tauna ɗaya mai ma'ana ta fi mu tattauna 100, amma gaba ɗaya da ni da kai ba mu kai makura. A ɗaya a tattauna. To shikenan sai ya kasa. Sai na ce to ka gani, to nan ne na fito na ce to kaga duk abubuwan da nake faɗi ya tabbata. To ni kuma na shirya littafai na shi'a, sai na buɗe, to dubi kaza. To bai iya karatu ba, ni a lokacin ma ban gama sani ba, ashe bai iya karatu Larabci ba. Sai in ce buɗe kaza. In ya duba sai ce eh eh eh, sai in ce a karan a eh to eh to, sai in karanta. Wai kuma na karanta, wai a lokacin ne zai nemi ya yi bayani. Sai in ce a'a, kai ka karanta mana, duba. Har a lokacin sai in yi li'irabi, saboda ban gama fahimta cewa ma bai iya larabcin ba, bai iya karatun ba. Ashe duk da turanci yake karantuwa. Shi ne buji-buji da shi. Shi yasa ko yanzu ya gani yana girmama ni, kuma yana zuwa yana faɗi cewa gaskiya su da sun ɗauka Albani irin waɗannan 'yan izala ne da suke magana, waɗanda in suka je sai su ruɗa ɗan izala da cewa a cikin Buhari, a cikin kaza, a cikin kaza. Shi kuma ɗan izala sai ya fahimci eh duk waɗannan maganganun akwai su, to kan gaskiya eh to in haka ne eh to kai abin da ya to Allah ya kiyaye. A'a, Allah ya shiryar da mu a cikin Alqur'ani ya ce qul hatu burhanakum qul fa'tu bit tawrati fatluha. Me ya ja aka ce fa'tu bit tawrati fatluha? Saboda idda'ul kadhib ala sadatil anbiya, sun ce annabawa ba sa cin naman raƙumi, haramun ne. Allah ya ce to ina karatun yake? Qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Ai.
Attaura bata sauka ba sai bayan Annabi Ibrahim, to ya za a yi kuma a ce Annabi Ibrahim ma kaza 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 kaza, bayan attaurar sai bayan Annabi Ibrahim? To annan ne nake so ku gane jama'a, munazarat kun ji tsarinsa a musulunci, saboda haka ku kiyaye. Saboda kana cikin karatu za su je su yi maka shiri, sai a zo sai a ce abin da suka yi wani malami kenan a Abuja, yana bibiyar kasusuwan nan nawa na karatun hiqba, sai je ya sanya karatun hiqba, sai suka rubuto mishi tambayoyi, wai ga su suna sauraren shi a wurin karatu ya amsa. Ya zo min da tambayoyin nan, sai na ce a'a, ka kira su ka ce su zo za ka amsa musu, amma wurin karatun ka wurin karatu ne. Na ce kuma kar ka faɗa a wurin karatun ma, su zo su ce su 'yan shi'a ne. In suka zo suka ce su 'yan shi'a ne, suka ce to jama'a kun ga 'yan shi'a da muke cewa, to ku zauna nan. Ina gama karatu sai ka ce to me zo da ku, sai ka zauna kai da su, me zo da ku ku faɗa. Wallahi da ya haka shikenan sai ba su dawo ba. Shine ya ce oh algata mala, ashe ka ga ba mu san kan zaren ba ce. Da ya shirya wai zai tsaye da karatun hikiba, ya ce sai ya yi wata guda yana ba su ansa. Na ce ka gani, dama karatun suke so a tsayar. Tun da ya haka ya ce su zo a zauna, shikenan ya ce ba su zo ba, shikenan na ce sai ka ci gaba da da'awarka. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah wa an la ilaha illahu. Gashi na mala yake cewa fa'aqadu li dhalika almunadarat wa katabu alkutuba wal ajza. Malamai suka ta rubuta littattafai da ƙanana da manya. Babu malamin da ya kai Ibnu Taymiyya wajen wannan fagen duk duniya. Kafin shi ba a samu kamar shi ba a wajen wannan hidimar. Bayan shi har zuwa yau ba a samu irin shi ba. Don kafin shi waɗanda suka yi ta rubuce-rubuce, galibi rubuce-rubucensu ya faru ne a bisa daidai da bukatun zamanin, kamar yadda su Ibnu Manda suka yi ta rubutawa Kitabu Tauhid, Ibnu Khuzaima Kitabu Tauhid. Amma Ibnu Taymiyya duk wata matsala da 'yan bid'a suke akai sai da ya mai da ita littafi mustaqilli. Duk wani abu da ka sani sai da Ibnu Taymiyya ya yi fatawa akai, wadda fatawar bata gaza mujalladi guda ba. Gashi dai wannan na hannunmu mujalladi guda ne, fatawa ce. Me kake tunani? To malamai ba su raga musu ba. Wa katabul kutuba wal ajza, suka rubuta manya da ƙananan littafai. Wa abanu lil muslimina khatarahum, malamai suka yi ta nunawa, suka yi ta bayyana musulmi haɗarin waɗannan 'yan bid'a, wa aqwaqiba kaidihim, da kuma aƙibar makircinsu. In aka sake menene makircinsu zai kai gare shi, dole a bayyana. To shine yanzu sai suka ɗauki makami. 'Yan shi'a su suka fara ɗaukar makami a tarihin Najeriya domin su firgitar da duk wanda ya magana a kansu. Sai Zakzaky ya ɗauko wannan yaro ɗan Gombe ne, sai a haɗa shi da ɗan Katsina, sai a je sai a kashe wannan malami. Sai a je a ɗauko wancan daga Sokoto, sai a haɗa da wancan ɗan Taraba ɗan shi'a, sai a je a kashe wancan a Kaduna. Wai tunanin haka zai haddada malaman Ahlus Sunna. Jami'an tsaro a Najeriya, saboda ba su da mutaba'a, galibinsu suna fama da jahilci dangane da ilimi na intelligence. Sai ka ji suna cewa ai su Zakzaky, they are not violence, they are not violence. It was only 2 weeks ago, mako 2 kawai da ya wuce, sun taho daga Kano suna wannan zanga-zanga tasu fa. Ice suke riƙewa, ice mai lafiya, in ka shigo hanya su maki motar ka kowace iri ce, su yi rugu-rugu da ita. Amma duk da haka they are not violence according to the military personnel, according to the SSS, according to almost every part of Nigerian security. They are not violence, they are not violence. Sai sun fara jefa bom tukuna. Suna da makamai fiye da makaman da Boko Haram suke da su. They acquire all skills na yaƙe-yaƙe. Ana ɗiban su ana tafiya da su Iran, ana tafiya da su Syria, ana tafiya da su Lebanon.
'Yan Hezbollahi suna training ɗinsu, 'yan Hizbul Ba'asi suna training ɗinsu duka, amma they are not violence. Ku duba makaman da wancan kwara ya shigo da su makon da ya wuce da suka yi hayaniya a nan Gyalle su. Daga yin wannan hayaniyar sai ga manya-manyan motoci suna fitowa daga gidan Zakzaky da gudu. What were they doing? They were evacuating their weapons. Suna ta kwashe makamansu ne. But security mu, they are not at work. They don't have the intelligence to combat with what is on ground. Sai abu ya yi running out of hand, sannan sai su zo su ce ba su san yaya yake ba, sannan sai su dawo wawancinsu yana bayyana. Duk wanda suka gani da ɗagaggen wando a lokacin sai a ce ɗan Shi'a ne, duk wanda aka gani da gemu sai a ce ɗan Shi'a ne. Su je su kama innocent mutane. By so doing, sai kuma su sake running into another mess up, because idan baka iya intelligence wajen research ba, be it kai security ne ko ɗan jarida, sai kai losing abubuwan. Ɗan jarida an bai sa intelligence ba, ba zai iya gathering ba. Jami'in tsaro bai sa intelligence ba, ba zai iya cin nasara akan abin da yake ba. Waɗanda za ka yi amfani da su ka tattara bayanan, sai ka yi faɗa da su. So sai ka iya iyawan kuma ba ta baki ba, sai an koya maka abin a aikace. Allah ya kiyaye. Don haka yanzu yaro zai buga bom ko sai riko jakar shi, sai sa wandon shi yana jan shi kamar tantabara, sai sako da duwawun wandon shi hakan duwawun jikin shi, yana tafiya ta yin iska da abin jin kiɗa a ofis, yana tafiya yana abin nan, yana rawa a titi, sai wuce wurin 'yan sanda ga bom ɗin. Sai wani ustazu ya zo wucewa da Bulugul Maram, sai a ce, "Tsaya, where are you going? Kawo jaka, ka kawo littafin nan, kawo, kawo." Sai a rikita shi, kawo, kusa sha mota. Can after 2 hours sai kuma a ji bom ya tashi, sai a ce, "Kaji ko yan uwanka sun tada bom?" Sai ce, "I don't know what you are talking about." I am telling you, abin da yake faruwa kenan, abin da ya faru kenan exactly a Madalla. Exactly abin da ya faru a Madalla kenan. 45 minutes zuwa 1 hour kafin bomb ya explosion. Sun kama wasu ustazai a nan suna ta wahalar da su a Zuba. Ga waɗannan kuma sun zo sun wuce, dandazonsu sun wuce, su suka je suka yi bombing ɗin. Ba mai gemu da T-shirt suka wuce ta gaban abin nan ɗin. Har da documentation sun sa kamera su sun ɗauka don su nuna 'yan sandan sun fi su iyawa. Sai an yi an wuce sannan sai su releasing video ɗin. Don su nuna mai jami'an tsaron Najeriya fanko ne. Alright, wannan ustazin da shi da irin shi gobe me za su ɗauki 'yan sanda maƙiyansu, me za su ɗauki jami'an tsaro maƙiyansu? Ok, in sun ga wani abu za su yi alerting. Kaga an yi mai 2-0. To duk ɗan jarida in bai iya application na intelligence ba, da shi da jami'in tsaro, to zai rasa biyu. Allah ya kiyaye.